Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ciwon ciki so da yawa abin da yake kawo shi shine sakamakon cin abinci wanda yake gurɓatacce ko ruwa wanda yake gurɓatacce. Shi yasa yana da kyau mutum ya ringa yawan shan zuma, cokali ɗaya ne ko cokali 2 a yini, ko da bayan kwana 2, ba wai kullum ba. In kullum din ne ma babu damuwa. So a ringa yawan shan zuma saboda tana tsarkake ciki. Sannan yana da kyau idan mutum zai ci abinci ya kasance ya ci abinci wanda yake a dafaffe, abinci wanda ya dahu sosai. Abinci wanda bai dahu ba, hakan yana iya haifar da cushewar ciki, zafin ciki da wasu cututtuka na daban. Yana da kyau idan mutum zai ci abinci ya ci da yatsunsa, domin yatsu ko hannu yana ɗauke da wani sinadari wanda yake taimakawa narkar da abinci tun kafin a sa shi a baki. Misali, za ku yarda da ni, idan kuka sa hannunku a cikin abincinku, kafin safiya za ku samu mene ya yi yami, ya fara narkewa, saboda a cikin hannu akwai sinadari da yake taimakawa wajen narkar da abinci. Yawaita ciye-ciye irin na su zaƙi, maiƙo, yaji, hakan suna iya haifar da atini, sai mutum ya je bayan gida yana yin bayan gida ainihin wanda yake akwai jini a ciki, sannan kuma mai zafi. So yana da kyau mutane su kiyaye ƙwarai da abincin da suke ci. To abincin da ake so mutane su ringa mu'amala da shi abinci ne wanda zai kasance mai tsarkake dattin jiki, sannan kuma mai gina jiki. Misalin wannan abincin shine lemu, lemun zaki. Yana da kyau mutum ya ringa shan lemun zaki, in kullum ne ma babu matsala. A ce kofi ɗaya kullum kana sha na lemun zaki, babu matsala. Sannan yana da kyau mutum ya ɗan ringa cin irin su kifi, madara, saboda a ringa samun gina jiki, da sauran kayayyakin ganyayyaki. A yawaita cin plantain yana taimakawa wajen samar da hawan jini. Hakanan yawan cin ayaba shi ma yana kawo tsutsar ciki. Sannan yawaita cin naman saniya ko naman raƙumi, hakan yana kawo ciwon zuciya. In mun ce ciwon zuciya, cututtuka da suke da alaƙa da zuciya suna da yawa, kamar hawan jini, kamar kumburin zuciya da sauransu, duk suna iya sababawa. Wa'innan shawarwari Professor Hambali Jinju shine ya bada su a cikin littafin sana Introduction to African Traditional Medicines. Kuna tare da Dr. Mikael Hassan, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics, wanda suka kware wajen bada magungunan cututtuka daban-daban da itatuwanmu na gargajiya da kuma na addinin Musulunci.